Dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku ku addini.
Kaji, wai ban ce ko ta hanyar zama lafiya ba kenan, ko ta hanyar tashin hankali ne za ku iya, kamar yadda aka saba a zo a Ahlus sunna suna wa'azi akan mimbari, a zo a far musu da sauransu. A'a, ba sai lalle ta zama lafiya ba. To kaga wannan maganar ma barazana ce fa wa zama lafiyan ƙasa fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiya na saurari jawabin Prof Mansur Isa Yalwa. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya kara masa ƙarfin gwiwa da ikhlasi bisa shawarwari da kuma abubuwa da ya duba ya aminta ya dawo limancin ATBU nan jihar Bauchi. To anan sai mu ce mutu bi gaizikum, mutanen da suke ganin cewa ajewansa shine zama lafiyansu kuma shi zai ba su dama su ci karansu babu baka, sai mu ce mutu bi gaizikum, mutu bi gaizikum. Da dama abin da na fahimta, galibi wa'inda suka kasa fahimtar Prof Mansur Isa Yalwa bisa jawabinsa game da wani wato motion da aka je aka kawo game da baiwa 'yan Tijjaniya guri a cikin wannan yanki na jami'a. So da daman su ba su saurari jawabinsa ba ne. Wasu za ga suna zage-zage saboda sun ga aƙidar su ba ɗaya ba, wasu kuma sun bi yarima ne a sha kiɗa bisa ganin yadda wasu wawaye gaugau suke sa rigar malamai suke irin wa'innan hayaniyar wanda suka saba, wanda dama baka jin ɗuriyar su ta hanyar karantar da mutane sunnonin manzon Allah, baka jin ɗuriyar su ta hanyar tafsirin Alkur'ani, baka jin ɗuriyar su ta hanyar karantar da hadisi, baka jin ɗuriyar su ta hanyar karantar da mutane fiqihu, baka jin ɗuriyar su a kowane fanni na ilimi. Sai irin wannan abin in ya taso sai su zo su kafa kyamara su yi ta zage-zage, su yi ta cin mutunci. Wannan ita ce dama abin da suka gada iyayensu da kakanninsu da malamansu, kuma akai suka ɗora. Inna wajadna aba ana ala ummatin da inna ala atharihim muqtaduna, har dai zuwa dai ƙarshe. So irin wa'annan ba abin mamaki bane dan ka gansu a irin wannan sabgar suna zage-zage, domin kowa da abin da yake shahara da shi kuma da abin da yake trending da shi. Kuma a kwana a tashi wata rana za a nemi abin da za a yi trending din ba za a samu ba, ko ma ka nemi masu yin trending din ka neme su ka rasa. Domin shi Allah subhanahu wata'ala ba azzalumin bawa bane, kuma Allah baya wasa da waɗanda suka ɗauki addini a bakin wasa. Prof Mansur Sokoto, Prof Mansur Isa Yalwa, jawabansa yana nuni game da son haɗin kan musulmi ya sa ya shiga damuwa dangane da kawo sabuwar baraka. Abin tambaya da ya kamata ka yi a wannan fage shine, a da shekara sama da wajen 20 kenan ko, kamar yadda yana faɗa, shekara wajen 20 yana limanci a wannan guri. Shin a lokacin da yake limanci a wannan guri aka zo aka neme shi, ba duk malaman ɗariƙa ne aka je aka nemo shi? Kuma tun a wannan lokacin me yasa 'yan ɗariƙu ba su tada ƙayan baya ba sai yanzu? Don ka fahimci ana so a kawo wata ɓaraka, ana so a kawo wani rabon kai. Kuma abin da nake so ku gane shine, galibi mutanen nan da suke da'awan cewa zuwan Izala ko zuwan Ahlus Sunna shine kawo rabuwan kan musulmi, to wannan ya isa ya zama muku mizani da hujja. Domin sama da shekara ko shekara 20 ana abu ɗaya, kan musulmi yana hada a wannan guri, ana yin abin da aka yarda da shi. Kowane musulmi yana zuwa wannan masallaci ya yi sallah, kowane musulmi yana zuwa ya saurari karatu. Dare guda wasu su zo su ce za su zo su ware kansu su yi wani abu. Wannan su ne shine wanda ya tabbata cewa su ne suka kawo rabuwan kai. Domin kuwa a duk da tun da ana zama lafiya ba wanda ya fito. Kuma ku duba jawaban Prof Mansur Isa Yalwa a inda yake cewa baya yarda da wani activities, hatta Izala bai yarda su zo su yi activities nasu a wannan masallaci ba, hatta Izala, saboda kar ya kawo rabuwan kai da nuna bangaranci ko wani abu makamancin wannan. To amma abin da zai baka mamaki a wannan mataki fa shine ka zo ka ga mutane su kuma sai suka zo su duk abin da ake tafiyarwa, sallar da ake bai gamsar da su a masallacin ba, sallar Juma'a bai gamsar da su ba cewa Allah zai yarda da su in sun sallar Juma'a.
Haka tafsirin Alkur'ani ba su gamsu in sun yi Allah zai yarda da su ba. Ba su gamsu in sun zauna a masallacin sun yi karatun Kur'ani Allah zai yarda da su ba. Ba su gamsu in sun zauna sun karanta hadisan manzon Allah Allah da yarda da su ba. Sai in sun zo sun yi wazifan da Shehu Tijjani ya kawo ta bayan rasuwar manzon Allah da shekara sama da 1000, shine suke ganin cewa sai sun yi wannan Allah zai yarda da su. Shine suke ganin cewa sai sun yi wannan kan musulmi zai haɗu. Activities da ake gabatarwa a wannan guri, kowa na gabatar da nashi, kowa na zuwa ya zo ya ibadarsa. Kamar tafsirin Qur'ani, ba wanda bai yarda da shi ba. Kowace firak, Shi'a ne sun yarda da Alkur'ani da tafsirinsa, haka nan Izala, haka nan Kadiriya, haka nan Salafiya, haka nan su kansu Tijjaniyar. Haka da hadisai, babu firak ɗin da ba su yarda da hadisai ba. Haka Tijjaniya, haka Kadiriya, haka wa, haka Shi'a. Duka kowa ya yarda da cewa sallar azhar raka huɗu za a yi. Kowa ya yarda da batun maganar sallar Juma'a raka biyu za a yi. Kowa ya yarda da duk wani abin da musulmi ke zuwa ya zo yi a wannan masallaci. Amma fa wazifa, firka ɗaya ta yarda da wazifa, ita ce Tijjaniya. Ita kaɗai take ɗaukar ragamar tafiyar da al'amuranta. Da haka kaga warewansu gefe, abin da farko Mansur Isa Yalwa ya ji tsoro shine zai bayu zuwa ga 'yan Kadiriya su masu taso, 'yan Shi'a su masu taso, wata waye waye su masu taso, Izala su masu taso, su ce sai an ba su guri. Shin wannan abin haɗa kan musulmi ne ko raba kan musulmi? Amsa, dole ka yarda raba kan musulmi ne. To shikenan, su wa suka fara kawo rabuwan kai a nan? Kaga menene su? Har na yi mamaki da na ga wani bidiyo na Janaidu yana cewa wai kafin zuwa Izala kan musulmi a haɗe yake, da zuwan Izala ne da aka sami firak. Kai ka ce ba mu da tarihi. Idan kai yaro ne, mu ba yara ba ne. Idan baka karatu, mu muna yi. Domin kuwa me? Mun san rikici da aka yi tsakanin wa, mun san rikici da aka yi tsakanin, wato kafin zuwan Izala a nan aka samu 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya suka dinga kafirta junansu, har ma da faɗe-faɗe da zubar da jini da sauransu, da raba masallaci saboda qabdu da ake yi da sadlu da ake yi, da kuma abin da ya shafi ɗage wando ma da sauran abubuwa makamancin wannan. Mun duk muna gani dai wanda Shehu Ibrahim Inyass ya sha bamban da ɗariƙar Kadiriya. A nan aka dinga wannan, duk tarihin suna nan a aje. To sai ku gaya ma wanda ba sa karanta tarihi. Yanzu Prof Makari shi ma ina jin shi ga abin da yake faɗa shi Prof Makari. Bari mu ji shi jawabansa shi ma, dan ka san shi dama ya saba yan gewaye-gewaye, ya saba gewaye-gewaye. Madadin shi in zai magana ya tafi straight from time, sai ka rasa me yake nufi.
Ba mu goyon bayan ku je ku ware a matsayin ku na wata ƙungiya mai wani suna daban ban da sunan ɗalibai musulmi. Ku ne kuka fi cancanta da sunan ɗalibai musulmi, kar ku bar ma kowa wannan suna. Amma ku yawaita da saura, akwai kuma musulmai masu yawa wanda ba su jin daɗin abin da ake yi na danniya. To ku yawaita da su. Ku yawaita da su. Ba a ce dole sai mutum ya yi Tijjaniya sannan ya zama ɗan uwanka ba. Ba a ce dole sai mutum ya zama ɗan ɗariƙa. Duk mai son gaskiya, mai son adalci, mai son kar a cutar da kowa ɗan uwanka. Ku ƙarfafa ɗan uwantanku da su. Ku yi duk abin da za ku yi ta kowace hanya. Ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Ta kowace hanya dole a bar ku ku yi addini.
Kaji, wai ban ce ko ta hanyar zama lafiya ba kenan, ko ta hanyar tashin hankali ne za ku iya, kamar yadda aka saba a zo a Ahlus Sunna suna wa'azi akan mambari, a zo a far musu da sauransu. A'a, ba sai lalle ta zama lafiya ba. To kaga wannan maganar ma barazana ce fa wa zama lafiyan ƙasa fa.
Fahimci addini ta kowace hanya, ko me za ku yi, a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama, suna zuwa da makami suna yakan ku dan an yi a wasu wurare. Ƙara dawowa.
Kaji, wai ana zuwa da makami aka yaƙe su, ai yi a su wurare su suka yi. Ni dai ba sa inda aka yi Ahlus Sunna ko dan saboda yan Tijjaniya suna wazifa ba a je a kama, a je A je a hausa da sara ana duka. Mu kuma muna da tarihin yadda malamanmu da suna kan mimbari ana jifansu da duwatsu, ana jiwa 'yan agaji ciwo. Duk muna da wannan tarihin. Su Malam Daura duk sun ba da wannan tarihin abin da ya faru da su a Kano. Mu ne muke da bakin da za mu faɗa. Prof Ibrahim Makari fa, tarihi baya mantuwa. Duk muna da labari. Mu nan garin ma da zan faɗa maka irin gwagwarmayar da muka sha da yan ɗariƙun da sauransu, mahaifan mu, iyayen da suka kafa sunna a garin nan, irin wahalar da suka sha. Mu ba mu da wannan tarihi, ku ne dai kuke da wannan tarihin. Ku idan abu bai muku ba, kuna iya ɗaukan mataki ta hanyar zuwa ku je waje ku kai farmaki. Duk mun san wannan ya faru ba so ɗaya ba so biyu ba a ƙasar nan. Da haka ba wanda zaka raina wa hankali ta wasu wannan jawabin.
Goma ne yau, gobe ku dawo kuwa ba fashi. An fahimce ni? Wannan ita ce sakona, ko ce shine sakona. Shi ya sauko da ni duk da bana jin daɗi, na ga in yi amfani da wannan daman in ƙara tabbatar muku da wannan. Amma ku tabbatar ba ku ware daga jama'an musulmi. Kar ku bar wa waɗannan masu intellectual terrorism ɗin sauran al'umma. Kar ku bar masu al'umma. Wannan masu tunanin cewa fahimtar su kaɗai ita ce musulunci, duk wanda ya addini ba da fahimtar su ɓatacce ne, kar ku bar masu al'umma.
A'a, to eh mana, to kamar ya ba ta fahimtar mu ba. Mu duk rikicin nan da ake ba akan fahimtar muke muna magana ne akan fahimtar magabata. Shine za a karanta Qur'ani akan abin da sahabbai suka fassara. Kuma duk mun duba a fassarar da sahabbai suka yi, ba a kawo maganar wazifa a ciki ba. Za a fassara hadisi akan abin da sahabbai suka zauna gaban manzon Allah suka fahimci hadisin. A duk fassarar hadisan duniya har yau ba a samu waɗanda suka zo bayan shuɗewar manzon Allah suka kafa wata dandali da sunan wazifa ba, a sa wani farin kyalle ana ambatan Allah wai ana yin wazifa ba. Duk wannan ya faru ne bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kuma ba ku isa ku ce kun fi su sanin alheri ba, Prof. Duk wannan rigima mun daɗe ma da wuce ta, duk ƙauyanci ne ma wallahi yanzu a zo kana kawo irin wayannan abin da cewa wai fahimtar mu ne. Wannan ba fahimtar mu ba ne. Amma dai duk da haka, duk da ba fahimtar mu ba ne, mun kawo dalilai, kuma ba wani ɗa da Allah ya aka haifa cikin ɗariƙa da yake iya zuwa ya ce zai zauna ya kare abin da yake kai, sai dai kawai ya koma gefe ya faɗa wa mutane irin tawilin da zai wa abinsa. Wannan kan kana da dama ka yi, amma batun maganan ka ce wai ra'ayin mu muka faɗa, wannan kuma sharri ne. Duk cikin malaman sunna ba wanda yake da ra'ayi batun cewa wai magana shi ce ya ce wai wazifa biɗa ce ko wani abu makamancin wannan. Duk cikin su magana ce da ya bayi da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abu ne wanda aka zo aka rakito wasu abubuwa da suke da falalar da ba su da asali. To ya za ka saki reshe ka kama me yake cewa, ka saki me yake cewa ne, ka kama ganye.
Kar ku bar masu al'umma. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i. Ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i. Ku yi karatu.
Ko kai Prof Ibrahim Makari, ko kai aka zo aka tsaye da kai fa, baka iya kare wannan abin ba. Allah baka iya karewa, bare yaran da ake turowa su zo su dinga wannan hayaniyar. Ko kai aka tsaye da kai baka iya kare wannan ka'idar. Domin wallahi da ka'ida ɗaya da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, da wannan ka'idar ɗaya zaka bushe kowace irin biɗa da aka kirkiro. Domin ya riga ya kawo a cikin littafin Shehu Ibrahim ne yake cewa, ya ce kullu bid'atin dalala, ya ce kowace irin biɗa bata ne. Shehu Ibrahim bai ware kowace biɗa ɗaya ba, duka ya ce duk bata ne. Kuma yadda kai hatta sassaucin da Shehu Dan Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna Ikhmadul Biɗa, wallahi Shehu Ibrahim bai yi shi a cikin Tabsiratul Anam ba. Zallan madaran karatu ya bayar game da cewa dole a tsaya akan abin da Annabi ya tsaya. To da za a ɗauki wannan kaɗai ya rushe duk abin da kuke da'awa akai, sai dai ku ce tufka kuke da warwara. Amma wayannan maganganun da mun san ba abin mamaki ba ne Prof Mansur, Prof Makari ya yi su, amma mun san dai dalili da hujja baka iya karewa. Sai dai kai burga ka ce a'a, ku za ku yi da ƙarfin tuwo, wannan ko wani abu ne daban. Amma wani abu ne wanda ku firak ne daban kuka fahimce sa banda sauran al'ummar musulmi. Da ma a ce misali tafiya ko ɗaya da Kadiriya, Shi'a duk sun yarda, za a ce a'a, mu ne muka ware. Shi'a ba su yarda da wannan wazifar da kuke ba dan baya cikin tafiyar su. Haka Kadiriya, haka mu ma Izala da sauransu. Kaga kenan ku a cikin al'umma musulmi ku kaɗai kuke da wannan fahimtar. Kuma ba wanda ya ce dole sai kun zo kun fahimta mu, illa iyaka mu faɗa cewa bai da asali a cikin littafin Allah, bai da asali a musulunci.
Kuma duk inda za a je a haɗu a yi wani abin da yake da alaƙa da kowane irin musulmi a duniya, kamar yadda ake a garin Makka, ba wanda yake kawo nashi fahimtar, sai dai a zo da abin da ke littafin Allah da sunna Annabi. To haka duk jami'o'in Najeriya ya kamata ya zama cewa duk wanda zai yi wani abin da yake saba wa abin da aka san shi asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu ba mu da wani sabon abu da muka kawo. Shi yasa ya ce activities ma na Izala ma wanda ake ma na wa'azi ba a kawo wajen. To ba zai yi kuma a zo a kawo wazifa a ce za a yi ta ba, a ce akan wazifa muna fama da matsalan tsaro, muna fama da matsalan musulunci ya yi rauni, amma ku kuna rikici akan wazifa. Kuma ba wanda suka taso da wannan rigima in ba ku ba. Da haka Albadi Azlam wanda ya fara ɗauko rigiman nan, shi ya fara raba kan musulmi. Dan ana zaune lafiya ya zo ya raba kan musulmi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa wanda ya cire wani bai'a ko kuma ya ware kanshi daga cikin al'ummar musulmi, to hakika ya cire wato igiyar musulunci a wuyansa. To kaga a nan wanda ya fara zuwa ya zo ya ware kansa, to shi ya raba kan mutane. Dan tun shekara da dama ana zaune lafiya, ba wanda ya ɗauko wannan fikirar sai ku. To alhamdulillah da ya zama ba mu ne muka fara kawo wannan matsalar ba, ku ne. Kuma ita jami'ar ita tana sanar da Prof Mansur ɗin, tana sanar da ku, ai kai ma da makarantu tana sanar da ku. Kuma lokacin shehi na raye aka ɗauko Prof Mansur Isa Yalwa aka ɗora shi. Kuma tun da ya zo bai kawo tashin hankali da wani abin da ya kawo na rabuwan kai ba, sai da yanzu ko kuka shigo da wannan kadiyar aka fara samun rabuwar kai. Da aka ba wanda ake zargi, ba wanda suke zama abin zargi in ba ku ba. Dan ku ne ana zaune lafiya ana yin abu yadda Annabi ya tsara, za ku zo ku ce a bari a kama na shehunan ku. Ba dole a samu tashin hankali da rabuwa ba. Mutum ya ce a'a, ku ce makiyin Annabi. Mutum ya ce a'a, ku ce mashi kaza, ku jefe shi da kalmomi na rashin mutunci kala kala. To ta yaya za a zama na lafiya? Da aka ku kuka fara kawo rabuwan kai. Prof Mansur Isa Yalwa yanzu da ya dawo limanci. To kaga waɗanda suke ta tutiyar a'a wa ya mutu ya tashi, yanzu sai muga yanzu ya za su yi. Kaga sun ji kunya, yanzu sai su koma gefe su je su ta rusa kuka. Kuma yanzu batun maganan ba da allocation ɗin da ake so a bayar, mun ji labari sama sama cewa an janye wannan, ba batun magana a ba su je su yi, saboda ana neman haɗin kan musulmi ne. Su sun zo ne su tada hargitsi, su raba kan musulmi, su kawo tashin hankali da dawar da fitina. To alhamdulillah an gano ku, kuma muna fata Allah ta'ala ya ƙara kare mu daga sharrin masharranta masu ƙoƙarin raba kan al'ummar musulmi irin ku. Wannan shine saƙon mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.